Kasancewa da wannan lokaci. So wannan bidiyon zan yi ne bayani dangane da yanda mutum zai koyi taking profit idan ya sayi coins ya ba shi riba. Ya kasance mutum baya son ya fita daga trading ɗin. So za ka iya taking profit a hankali kaɗan kaɗan zuwa lokacin da za ka fita. Ba wai ka fita kai tsaye ba. Idan kuma kana so dama ka sayar gaba ɗaya already, duk wani wanda ya saya ya san yadda zai sayar. So taking profit ne wasu kamar ba za su iya ba. Wani lokacin mutum zai yi taking profit amma zai ku ga ya je ya sayar da coins ɗin da ya saya gaba ɗaya. So amma akwai taking profit da mutum zai bi, ya zare irin yana cire irin dala 1, dala 2, dala 3, biyar haka. Wannan shine hanyar da mutum zai na bi yana yin taking profit a trading. So a kowane exchanger za ku iya yi. Idan kuma exchanger ta nuna cewa mutum ko kuma bana tunanin ma akwai exchanger da za ta nuna wa mutum ba zai iya taking profit irin ya idan mutum ya saka kamar dala 10 ya samu dala 15, zai iya cire, zai iya taking profit. Wato zai iya sayar da wani adadi daga cikin abun da ya saya ɗin. Kamar ya sayar da dala 3, sauran kuma ya ci gaba da riƙe shi in ya ƙara tashi ko kuma coins in ya ƙara yin daraja ka ƙara taking profit haka dai. To idan har mutum bai fahimci hakan ba, kawai sai ya sayar da shi gaba ɗaya. In ya sayar sai ya ƙara sayan na adadin abun da yake so. An gane bayanin? Wato yanzu za mu yi taking profit ne a wannan coins ɗin da muke bayani a yanzu. Ga shi nan. Ga coins ɗin a nan. Ga shi nan mai suna, yauwa, ga shi nan mai suna NMR. So kun gan shi nan MN NMR. So yanzu haka sai mu dawo wajen wallet ɗinmu. So kun ga yanzu idan muka duba a nan ya bani profit. Kun ga profit ɗin da ya bani 1,300, ko ba haka ba? Wanda ya bani riban da ya bani ɗazu kenan. So yanzu idan ina so in yi taking profit na wannan, sai in danna kan wannan token ɗin. Sai in danna kan token ɗin. So kun ga na danna, yanzu ga shi nan an nuna mana trade. Kun ga gashi inda aka rubuta aka nuna mana trade a nan. To za ku shiga wajen trade. In ka shiga wajen trade, kowane exchange za su nuna muku haka. Ga nan inda aka nuna convert. To sai ku danna kan convert. An gane? Yanda za ku bi ku yi taking profit ɗin. So kun ga a sama yana wannan token ɗin NMR. Sannan kuma a ƙasa ga BTC. So sai ku zaɓi da wanne kuke so ku yi taking profit ɗin. So yanzu za mu canza daga BTC zuwa USDT. Kun ga ga USDT a nan, sai mu danna kan USDT. Za ku iya saka naira ma saboda akwai naira. So kun ga yanzu token ɗin yana sama. Ba hali mu canza shi ya dawo ƙasa, shi kuma USDT ya koma sama. Kuma za mu iya yi hakan ma, za mu iya yi. Mu mai da shi ƙasa wannan kuma mu dawo da shi a sama. So amma ko da hakan ma za mu iya yi, ba zai gagara ba. To yanzu za mu iya saka dala 2 a nan misali. Kun ga yanzu mun saka dala 2, za mu yi taking profit. So yanzu idan muka danna kan preview conversion, shi kenan mun yi taking profit. To kun ga yanzu gashi kafin second 5 ɗin ya ƙare za mu yi taking profit. Idan second 5 ya ƙare ban yi ba, time ɗin zai expire, sai na sake yi. An gane? Wannan shine hanyar da za ku bi ku yi taking profit idan kuka samu riba a token muddin ba kwa so ku fita. An gane? Yauwa. Idan kuma kuna son ku fita gaba ɗaya, so kawai duka token ɗin za ku saka amount ɗin gaba ɗaya, ba sai kun tsaya wani abu ba. Sai ku sa duka amount ɗin idan fita kuke so gaba ɗaya ku yi daga trading ɗin idan kun samu riba. Idan kuma kaɗan kaɗan kuke so kuna zarewa, sai ku bar saura, duk wannan dai ba ta ɓaci ba, za ku iya yi. So kun ga yanzu za mu yi taking profit kamar yadda muka shiga ɗazu.
Yauwa, wajen convert. Amma za mu canza, za mu sa USDT. Kun ga yanzu za mu sa $2. Yauwa, so kun ga yanzu mun saka $2 ba? Ehen. Za mu yi taking profit a yanzu tunda yanzu mun samu riba. So kun ga yanzu za mu danna kan convert. Kun ga yanzu mun yi taking profit. Tunda dai na san saka, ba wai kawai shi kenan. Ai taking profit ana magana a ka samu riba ko? So yanzu mun cire riban $2. Sauran kuma mun ci gaba da, ko in ce na ci gaba da, zan ci gaba da riƙe shi, ko in ce mun ci gaba da riƙe shi tunda dai bayanin da muke a yanzu kenan. Sai mu danna kan view history. Yauwa, to sai muyi back. Yauwa, to kun ga yanzu mun yi back. Yauwa, so kun ga yanzu mun yi back. Mun riga da mun yi taking profit ɗin da muke so mu yi. An gane? Yauwa. So wannan shine yanda za ku bi kuyi taking profit a trading a kowane exchange. Kuma za ku ga a wasu exchanges ɗin ya danganta da hanyar da za ku bi kuyi taking profit. Idan kun samu riba, haka za ku bi kuyi taking profit na kowane token, ko kuma ku danna kan token ɗin gaba ɗaya sai ku yi, ku danna. Idan kuna son ku fita kamar yadda na nuna muku, za ku sa amount na token ɗin gaba ɗaya kawai, gashi nan inda aka nuna. Kun ga yanzu gashi nan. Sai mu danna kan trade. Sai mu sake dawowa wajen convert. So kun ga yanzu idan duka token ɗin muke son mu sayar, sai mu ne, kun ga yanzu mun canza mun saka zuwa USDT ba, NMR. So sai mu sa amount ɗin shi gaba ɗaya. Kun ga amount ɗin, sai mu dawo ƙasa nan mu danna. Muna dannawa zai yi conversion, shi kenan mun sayar da token ɗin, zai koma USDT. Daga nan kuma mun riga da mun fita kenan. Idan kuma ba duka muke so mu sayar ba, sai kamar yadda na nuna muku the first time, sai ku yi wannan, ku bi wannan process ɗin. An gane? So wannan shine dai hanyar da za ku bi idan za ku yi taking profit a kowane coins idan kuka samu riba a trading. An gane? Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Wannan shine dai bayani.